An ƙaddamar da sabuwar doka a jihar Kaduna ta yin dandaƙa ga masu yin fyaɗe. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Za a fara yi wa masu fyaɗe dandaƙa a jihar Kaduna. Gwamnatin Kaduna ta jaddada matsayinta na yin dandaƙa ga duk namiji ko macen da aka kama ya aikata fyaɗe a jihar. Kwamishinar kyautata rayuwa ta jihar, Rabi Salisu, ta ce wannan horo ne domin kawo ƙarshen fyaɗe daga kowane jinsi a jihar ta Kaduna. Hukuncin yin dandaƙa ga maza da mata masu aikata fyaɗe ya yi daidai da dokar jihar na yaƙi da cin zarafi na shekara ta 2018. Kwamishinar ta ce gwamnatin jihar ta yi dokar ta dandaƙa ne bayan tuntuɓar hukumomi da ɓangarorin da abin ya shafa da kuma wayar da kan al'umma kan illolin fyaɗe. Ta sanar da hakan ne bayan taron masu ruwa da tsaki da ma'aikatar ta gudanar ranar Alhamis da haɗin gwiwar Cibiyar Inganta Lafiya ta Bai Ɗaya, wato CIHP. Babban jami'in CIHP, Dr. Austin Azehawe, ya ce taron na da muhimmanci lalubo hanyoyi da dabarun domin samun nasara wajen yaƙi da matsalar cin zarafi a cikin al'umma. A biyo mu cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi a tashar mu ta ARA Digital.